Rundunar 'yan sandan Kano ta tabbatar da mutuwar mutane 17 cikin 24 da suke kwance a asibitin Murtala Muhammad sakamakon kunna musu wutar fetur da ake zargin wani matashi mai suna Shafi'u Abubakar kan rikicin gado. Kakakin rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa shi ne tabbatar da hakan ga manema labarai wato a Lahadin nan. Idan ba a manta ba, lamarin ya faru ne a ranar Laraba 15 ga watan Mayun shekarar nan ta 2024 a yankin Gadan da ke a karamar hukumar Gezawa a nan Kano. SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce mutane 24 da aka kwantar a asibitin Murtala Muhammad yanzu haka 17 sun mutu. Kakakin 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce yanzu haka wanda ake zargi na farko mai suna Shafi'u Abubakar an kama shi, kuma ya tabbatar da cewa shi ne ya je siyo man fetur a gidan mai, sannan ya sanya a cikin wata roba ya watsa a cikin masallacin ya kunna wuta. Tsaffin gwamnonin jihar Zamfara huɗu sun yi ganawar sirri domin tattauna yadda za a magance matsalar tsaro da ke addabar jihar. Cikin wata sanarwa da sakataren yada labaran jam'iyyar APC na jihar Zamfara Yusuf Idris Gusau ya fitar, ya ce tsaffin gwamnonin jihar da suka hada da Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura da Alhaji Mahmuda Aliyu Shinkafi da Sanata Abdulaziz Yari Abubakar da kuma ƙaramin ministan tsaron ƙasar nan Bello Muhammad Matawalle sun gana ne a jiya Asabar da daddare. Sanarwar ta ce tsaffin gwamnonin da suka gana a gidan ministan tsaron sun ɗauki tsawon lokaci suna tattaunawa kan batutuwa da suka shafi matsalar tsaron jihar da nufin lalubo hanyoyin magance matsalar don inganta ci gaban rayuwar al'ummar jihar ta fannonin ilimi da na lafiya. Sanarwar ta kuma ambato gwamnonin na cewa idan ana batun tsaro ya kamata a ajiye duk wani bambanci musamman na siyasa da ke tsakani domin samawa al'umma mafita. A baya bayan dai jihar Zamfara na fama da karuwar har-haren 'yan bindiga da ke sace mutane domin neman kuɗin fansa.